Sabbin jami'an kwastam ɗin 118 ne waɗanda suka ci jarabawar shiga aikin kwastam ɗin tun a shekara ta 2018 tare ma da samun horon aikin soja da doka ta tanada kafin kama aiki. Suka ƙalubalanci gwamnatin ƙasar ta Nijar a gaban kotun ɗaukar ƙara ta birnin Yamai, suna masu neman kotun ta bi musu haƙƙinsu dangane da irin yadda gwamnatin mulkin soja take ci a yanzu da wa gwamnatoci guda biyu na farar hula da suka shuɗe da shugaba Bazoum da kuma shugaba Muhammadu Isufu suka ƙi ba su guraben aiki tare da barin su suna ci gaba da zaman banza, wannan kuwa duk da cewa sun cika sharuɗan da doka ta tanada na a ba su aiki. Akan haka ne a hukuncin da ta yanke a cikin shari'ar, kotun ɗaukar ƙarar ta birnin Yamai ta umarci gwamnatin ƙasar ta yanzu da ko dai ta baiwa sabbin jami'an kwastam ɗin aiki nan take ko kuma ta dinga biyan tarar kuɗi miliyan 50 na sefa, kwatankwacin euro 76,000 a kowace rana ta Allah daga ranar da kotun ta bayyana hukuncin nata. Hukuncin da Malam Isufu Ngai Ibrahim, ɗaya daga cikin sabbin jami'an kwastam ɗin da suka shigar da ƙara, ya yaba yana mai cewa.
Ya kamata mutane su haƙura ko ba su so, don saboda kotu ta ce bisa kan doka muke, mu bisa kan ka'ida. Muna tsammanin da ma'aikanta wa'anga na yanzu za su ɗaukan mataki bisa kan wannan abu. Kuma wanda suka ce canjin yanayin ne so muke yi mu gani a ƙasa. Mutane wanda adda hakkin shi za a sa shi cikin hakkin shi, wanda bai da gaskiya shi kuma za a kwatanta mishi da bai da gaskiya, kuma a sa shi dole dole sai ya aiki da magungunan da doka ta.
Ko baya ga waɗannan sabbin jami'an kwastam su 118 da suka yi nasara a kotun, akwai a share ɗaya wasu takwarorin nasu su ma su 52 da suka ci jarabawa a shekara ta 2020 da kuma suka cika sharuɗan samun aiki ba tare da haƙarsa ta cimma ruwa ba. To sai dai Malam na samu mai yaƙi, kakakin rukunin waɗannan jami'an kwastam, ya bayyana fatan nasarar da takwarorin nasu suka samu za ta shafe su a yanzu.
Lalle mun ji daɗi sosai akan sakamakon da kotu ta huto ta Cour d'appel ta Yamai. Ka gani yanzu wanga abun kamar ƙara mana ƙarhi ne yake bisa ga buƙatotinmu na kama aiki. Tunda matasa ne suna neman aiki, kina dole ne a ce gwamnati ta sa hannunta ciki.
Tuni dai ƙungiyoyin ƙwadago da ma na kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar ta Nijar suka soma kiraye-kirayen ganin gwamnatin mulkin sojan ta Nijar ta warware wannan rikici wanda gwamnatocin farar hula da suka shuɗe suka shawo kanta a baya. Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na daga cikin masu wannan fata.
Ya kamata a ce yau wannan kuka na waɗannan bayan Allah 'yan ƙasa haƙƙinsu ne a yi ƙoƙarin ya zamanto an gabatar da doka wadda za ta ba su damar fara aiki. Idan ma ba ba su wannan albashi ba, to wannan hukunci da kotu ta yanke, wannan tara za ta ci gaba da ci.
Zuwa yanzu dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata kai ga cewa uffan ba a game da wannan hukunci na kotu, inda a yau kwanaki 5 bayan bayyana hukuncin nata, tare da ta hau wuyan gwamnati ta kai ta miliyan 250 na sefa.